Hajiya ce za ta sai min waya in mun yi hulɗa da ita.
Me za ku yi da Hajjat?
Abun ga mu yi zina da ita sai ya sai min ɓoye ta sai min waya.
To sai ka ce maya?
Sai ni ce mai to sai da mun ka je gida ne ya ce ina kawo ruwa, sai ni ce ban kawo.
Bayan ya ce za ka zina da dama ka taɓa yin zina?
Ni ban taɓa ba.
To da kun ka je gida ne, da sunan ku imi kun ka je gida ne?
Da sunan wai a gwada a gani in ruwan suna kawowa, sai ni kuma yayi abun ga da ni, yayi aiki da ni.
Me yayi da kaya?
Luwaɗi yayi da ni.
Yanzu an yi wata nawa?
Yanzu kwana 6, gobe sati guda.
Tun yaushe kuke tare da shi ya?
Mun yi kimanin shekara 2 hakan da sani ne.
To so nawa yana ma wannan abun?
Ga wannan yaro ya kawo ka a wannan ofishin da sunan kayi homo da shi, me a gaskiyar batun?
Eh, ba na mun yi, amma ba shi mun ka ta yi ba. Sannan kuma ko da mun ka je da niyyar zai shiga moni da wata hajiya ce, sai ni ce a sai magani tsuliya ta kawo, an ka sai magani ya sha. Ni ce ka iya ja ka ja ciya, ni ja mai ya kawo. To nan ne sai ni samu tsuliya ta tsakankanin cinaunai da ni ji zanka ni zuwage ni zuba ka tambaye shi ga haka an kai, amma ni ba mu je da niyyar mai homa ba.
Labarin wannan yaro ɗan shekara 16 da ya kawo kainai wajen hukumar Human Rights domin neman ta hiddan masa da haƙƙinsa a kan wani bawan Allah da ya yi ƙoƙarin ɓata masa rayuwa ta hanyar yin luwaɗi da shiya. Wannan yaro ya bayyana cewa a wannan bawan Allah ya mai alƙawalin cewa zai saya masa waya ne tare da bashi kuɗaɗe, inda ya alƙawalin haɗa shi da wata tsohuwar mata domin su yi lalata tare, wanda ya bayyana dalla-dalla cewa bai taɓa lalata ba, amma wannan ya ja ra'ayinsa domin ya yi lalata da wannan tsohuwar mata wadda ake kira turanci sugar mommy, wanda bayan ya ja shi ne ya ba shi wasu ƙwayoyi domin ya samu kuzari a ya yi aika-aika da waccan mata. Bayan da sun ka je gidan wannan mutum, sai sun ka tarar da matar ba ta nan ne, wanda a lokacin mai afkuwa ta afku ya labarta mana abin da ya faru. Shi kai ne wanda wannan aika-aikai ya bayyana abin da ya kasance dalla-dalla. Haka zalika mun tattauna da ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya, inda sun kai kira da al'umma akan abin da ya kamata su yi akan wannan ɗabi'a. Haka zalika mu kanmu muna wannan dama mai kira ga al'umma, ya kamata mu kula cewa 'ya'ya da Allah ya ba mu, ya ba mu su a matsayin abun kiwo a gare mu, kuma zai tambaye mu kiwon da ya ba mu a ranar gobe ƙiyama. Don haka ya kamata uwaye mu rinƙa kula da 'ya'ya, domin ko ba komi a rayuwarsu koyaushe za ta iya lalacewa. Don haka duk ka ga wani abu ga ɗan ɗanka wanda bai dace ba, ya kamata a ce ka kula sannan ka yi kira da abun da ya dace. Ga dai shi cikakken wannan bidiyo da mun ka yi da wannan bawan Allah a ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara. Ga tattauna mai ta kaya. Me a sunanka?
Sunana Abdul Usman.
A shekarunka nawa?
Shekara ta 16.
A ga ka ka zo a wannan ofishi, me yasa ka zo ofishin?
Wani ne ya zo ya yi a yaudare ni da kan za mu yi hulɗa da wata hajiya ta sai min waya, shi ma ya zo ya samo min ofa.
Tun asali me ya fara faruwa tsakaninku da shi ya?
Tun asali nan da ya zama shiyan mu ya kai mun ka haɗu da shi ya. Da mun ka haɗu da shi ya ce zai ya zo dai ban da yadda yake ban da waya to. Sai mun ka zo mun ka yi ta abun ga. Wai zai sai min waya, zai sa ta hajiya ta sai min waya. Da muna magana hajiya za ta sai min waya, ni ma sai ya zo da wata magana, sai an ka aje magana waya gehe, sai an ka dawo magana ofa, sai an ka dawo magana abun ga. An ka dawo magana waya. Da an ka dawo magana waya, da an ka dawo magana waya shine ya ce zai yi abun ga.
Zai
Mu je gida ne ya bani wani magani ya sha, ya ce ina kawo ruwa.
Tun asali kafin a yi hakan na, Hulɗar me kun ka fara yi da shi ya?
Ba hulɗar da mun fara yi da shi nan dai kawai zama dai
Ya an kai ce samu ofa makar kana karatu?
A'a.
Kana karatu?
Eh, ina karatu.
A aji nawa kake yanzu?
JS3.
Yace zai samu aiki, to dama ana ba dan wanda bai ma ƙara JLC ba aiki?
Abin da ya ce cewa wai na wani ne za a abun ga. Na wani ne za a abun ga, sai ni a sa ni, sai abun ga albashin ya rinka zuwa da abun ga.
Ga account ɗinka, kana da account na banki?
Ban da account, shi ya ce zai je a buɗa min magana waya. Da an ka zo da maganar waya, sai ya ce ina kawo ruwa, sai ni ce.
A wace irin waya sai ma?
Bai sai min, wata hajiya ce za ta sai min waya in mun yi hulɗa da ita.
Me za ku yi da hajjat?
Abun ga mu yi zina da ita, sai ya sai min ɓoye ta sai min waya.
To sai ka ce maya?
Sai ni ce mai to, sai da mun ka je gida ne ya ce ina kawo ruwa, sai ni ce ban
Bayan ya ce za ka zina da dama ka taɓa yin zina?
Ni ban taɓa ba.
To da kun ka je gida ne, da sunan ku mi kun ka je gida ne?
Da sunan wai a gwada a gani in ruwan suna kawowa, sai ni kuma yayi abun ga da ni, yayi aiki da ni.
Me yayi da kaya?
Luwaɗi yayi da ni.
Yanzu an yi wata nawa?
Yanzu kwana 6, gobe sati guda.
Tun yaushe kuke tare da shi ya?
Mun yi kimanin shekara 2 hakan da sani ne.
To so nawa yana ma wannan abun?
Bai taɓa ba, su guda ya taɓa yi.
To yanzu bayan ya ma, to me ya ce zai baka ko kuma me ya kasance?
Ba da yammin sai ya kira Hajiya ya sa hansuri, sai ta ce za tana Abuja. Da za tana Abuja sai ta ce a bari ta dawo. Sai mun ka zo har yanzu da ita aka yi kullum ni tashi da safe sai in ta abun ga. Sai yau dai da ni tashi ranar Juma'a, ni tashi ni ci na yanke hukunci, ni ce gaskiya dai nan zan zuwa.
To uwayenka sun sani?
Ba wanda ya sani.
To lokacin da yamma abu mi yamma ya an kai ka amince da shi ya?
Abun ga ni gaba ɗaya lokacin jikina wallahi duk ya mutu, ko ban iya yi.
To ba wani abu ba ka sha ba?
Ya dai bani wani magani yana abun ga zai abun ga azzakarin ka zai tashi. Sannan wai ka yi abun ga, sannan ruwan su kawo. Shi kenan sai mun ka je yayi abun ga da ni. Shi kenan.
To yanzu da ka zo sai an ka ya?
Sai da ni zo ni kawo shi ƙara nan ne bayan sallar Juma'a wajajen la'asar, sai ni kawo shi ƙara nan ne. Da ni kawo shi ƙara sai an ka kira shi, da an ka kira shi yana shigowa. Yana shigowa muna haɗa ido da shi sai ya yi kwana, yana sauka ƙasa sai ya ruga da gudu. Yana ruga da gudu sai an ka bi shi, an ka kamo shi. Sai an ka zo da shi.
Wayar da yamma alƙawali ya baka?
Bai bani ba.
Su kuɗin ha?
Su duk bai bani komi ba.
To baka san abun haramun ba ne kai ko koya?
To ai shi na sa ni kuma dan na san abu haramun ne ni kuma ni kawo nan ne.
Yanzu me kake so a maka?
A neman min haƙƙina.
Me a cikakken sunanka?
Sunana Ibrahim Abdullahi.
Shekarunka nawa?
23.
Ga wannan yaro ya kawo ka a wannan ofishin da sunan kayi homo da shi, me a gaskiyar batun?
Eh, ba na mun yi, amma ba shi mun ka ta yi ba. Sannan kuma ko da mun ka je da ne zai shiga moni da wata hajiya ce. Sai ni ce a sai magani tsuliya ta ta kawo. An ka sai magani ya sha, ni ce ka iya ja ka ja ciya, ni ja mai ya kawo. To nan ne sai ni samu tsuliya ta tsakankanin cinaunai. Da ni ji zanka ni zuwa ni zuba ka tambaye shi ga yana haka an kai, amma ni ba mu je da niyan mai homa ba mu ba.
Ita wannan hajjat tun yaushe ka fara kawo mata yara irin waɗannan?
Gaskiya mun daɗe tare da ita.
Yanzu ka kai mata kamar yaro wanda zai kai mutum nawa, ko ba yara ɗaya ka kai mata ba?
Ban ma taɓa kai mata ba, illa dai ni mun daɗe tare da ita.
To kai kana irin waɗannan hulɗoɗin da ita?
A'a, ni duk wani abu tsakanin ni da ita ne, illa shi dan ta sai mai waya ni ce zan haɗa shi da ita. Ka ji abin da ya haɗa.
To kai an matsayin sugar mommy ɗinta ko?
Eh.
Ok. To ita wani abu taka baka kana hulɗoɗin da haka da ita?
A uwar gidana ce, ba wani abu da za ta bani.
Ba ta baka kuɗi ko kuma ta sai maka wasu abubuwa?
Ba ta bani kuɗi.
Tun yaushe kun ka haɗu da ita?
A mun shekara 3 tare da ita.
To shi yanzu wannan yaron ga shi kamar dai ya kawo ƙararka a nan wurin. Ya za ka ce a kai?
I, ai ya kawo ne dalili ya tambaya ta za ta dawo. Bayan haka na ya ce min zazzaɓi ya kaji saboda wannan maganin da sha, amma ko shi zaka tambaya, wallahi ni ba wani ruwa da na zuba mai ko wani abu ko shi sanadiya dan na ja mai ya kawo, ni ma na yi wannan abun, kuma ba mu yi maganan mu yi wannan abun da shi ko na tai da shi dan yi wannan abun, a'a.
To kun sai mai wayat?
A bata ma dawo ba, ba ta gari.
To a ya ce ko kai alƙawarin za ka samu mai aiki. Kai kana aikin gwamnati?
A'a. Kawai dai na mai ne dan yana so in sai mai waya, ni kuma ba ta yiwa ha kawai ba komi tsakanina da shi in sai mai waya, a'a.
To ya kaji da haka, ya kaji yanzu yau da wanga abin ya faru da kaya?
To kaddara ce ta faru, kuma dukkan musulmi bai wuce ta faru da shi ba.
To wani kira za ka yi ga sauran al'ummomi masu hali irin naka?
Allah ya raba su.
Yanzu kai kayi nadama abin da ka yi?
Ƙwarai ku, tunda har yaron ya tunani ba wai ya yi ne don gidansu ko wani ya sani ko na shi ya kawo kai ne, kuma dan dai abun a kai ƙarshe.
To Allah shi kyauta.
Amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Ka gabatar ma cikakken sunanka.
Alhamdulillah, sunana Hassan Haruna, kuma Hassan Haruna, a sakatare na Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau.
Ga wannan yaro ɗan ƙararrami, wannan matashi ya ɓata mai rayuwa. A matsayin ku na ƙungiya, ga an kawo muku shiya, wani mataki za ku ɗauka a kai, kuma wani kira za ka yi ga su yara 'yan ƙanana masu tasowa da kuma uwaye na su kula da 'ya'yansu?
To, na farko dai zan ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma alhamdulillah, shi batun maganar mataki, ina ganin ko ku shaidu ne, don yanzu haka ga 'yan sanda nan mun nema, mun kira, kuma yanzu haka za su wuce da shi wanda abin ya faru gare shi tare da kuma wanda aka yi ma abin. Wato wanda aka tunanin ya aka tuhuma da ya aikata da kuma wanda aka tunana an yi ma shi homo din. Ƙarshe za su tafi da shi can domin su ci gaba da bincike. Dama su ne adda ikon su yi bincike.
Akan yi zargi cewa in wanga abu wurin jami'an tsaro yakan yi saurin lalacewa, wanda hakan ne ya sa mutane masu kaɗan yadda da kuwa. Wani tabbaci za ku bayan da cewa kun bi kun tabbatar da cewa an yi abin da ya dace?
Eh, dama ai kamar bayan da ka faɗi, gaskiya shi kullun bincike dama mu ba mu da mu ba bincike ne aikin mu ba, amma dai dama mu yi referring ɗan abin ga appropriate authority waɗanda su ne adda alhakin su yi bincike a kai. Idan muka tura kuma sai mu bi mu tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata ya zan a bi, don saboda dama ai wato collective effort ne, collective responsibility, haƙƙi ne na kowa da kowa na mu bi mu tabbatar da an yi abin da ya kamata ya zan a bi.
Wannan yaro ya da ya sanin abin da aikata, wani kira za ka yi ga matasa yan uwa ne?
Eh, a nan kira na ga matasa da dukkan al'umma ga baki ɗai cewa a ji tsoron Allah, kuma kowa ya san abin da duk zai yi kan shi ko ga iyalin shi ko ga wani nashi. To duk mai tunanin hakan to ya kamata ya guje ma dan wani, don kamata din ne ta dano duk yadda kai haka kai ma za kasance kanka, kuma yin hakan zai ƙara haifar da crime cikin al'umma. Sannan dama dai wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba, da addini da al'ada duk wato ba su amince da wannan ɗabi'a ba. Ƙarshe ba abin da ya kai mu sai koma baya, sai kuma zama rubabbun mutane. Saboda haka kowa ji tsoron Allah ya gyara inda ya san ya yi ba daidai ba, bari kan cikin wannan tsari, wannan hanya.
A wani kira za ka yi ga iyaye na su tashi tsaye wajen kula da tarbiyyar 'ya'yansu?
Na farko dama ita tarbiyya abu ce wadda yake dama haɗaka ce, kowa na sai ka ba da gudunmawa, ni ma in bayar, sannan hakan sannan za a samu al'umma na gari. Akwai buƙatuwar iyaye su sa ido sosai wurin tarbiyyar wato ɗiyansu. A duk lokacin da ya zan ka zama sagaga, baka kula da yanayin kula da tarbiyyar ɗanka, to ƙarshe za a waye gari wani zai zuwa ya ɓata ma shi ba tare da ka sani ba. To akwai buƙatar iyaye su sa ido sosai, sannan kuma su kula da matsalolin Wato tarbiyyar yaran su dama kowa ya kasance da sanin cewa gobe kiyama Allah zai tambayi kowane uba kuma kowane mahaifi akan abin da ya bashi kiwo na iyalan matan shi, ɗiyan shi. Wannan shine kirana.
A mutane da dama na son su zo wannan hukuma domin kawo kokensu. A ina za su same ku, bagire da kuma nan ku?
A ofishinmu na nan Kambar Plaza, office number 25-26 da ke nan garin Gusau, opposite Kambar, opposite Edole a Gaman House, hanyar Gaman House. Muna nan baya ga Jari Bola, a Jari Bola da ke nan, wato gabas ga Jari Bola da ke nan garin Gusau. A number wayar da ake samu kuma 07063983835. Wannan shine.
Muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.